Yadda shari'ar Gawuna Garo da kuma Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da ɗaukar sabon salo. Mutane da dama na ganin cewa wannan shari'a ka iya ba da mamaki a daidai lokacin da kuma Abba Kabir Yusuf ke cika wato kusan wata 2, yake gabda wato kammala wata 2 akan karagar mulki, kuma gwamnatin tasa ta fara wato aiwatar da wasu muhimman abubuwa. Sai dai kuma ana ganin cewa yanzu da kotu za ta tabbatar da cewa wato wannan zaɓe na Abba ya zama inconclusive, shin wani hali za a shiga a jihar Kano? Ana dai ganin wannan shari'a ba lalle ne a iya wato canza ta ba, dole dai a haƙura da wannan hukunci da hukumar zaɓe ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf. Akasi wato irin haka ka iya kawo wato matsaloli a jihar Kano wanda ba a fatan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi comment a ƙasan wannan bidiyo, sai ku faɗa mana ra'ayinku akai. Ana ci gaba da gabza shari'a tsakanin wato gwamnatin wato jihar Kano NNPP da kuma APC, wato wacce za a iya cewa ta rasa kujerar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Kuma kotun an yi shari'a, kuma wasu kusan za a iya cewa zama na wajen biyar ma aka yi. Ya zuwa yanzu dai kotu ta ba da jam'iyyar dama, wato jam'iyyar APC dama ta gabatar da shaidunta a wannan sati da ya gabata. Kuma APC ta gudanar da nuna wato shaidu wanda za a iya cewa a suna nuni da cewa nan gaba ma za a kawo shaida ta bidiyo wacce aka gudanar da zaɓe da kuma irin evidence ɗin da aka ajiye, ma'ana a daidai lokacin da ake gudanar da zaɓe. Shari'ar dai ta ci gaba da ɗaukar hankulan mutane duba da yadda ana ganin abu kamar wasa, sai dai kuma shari'ar na ƙara ƙarfi ƙwarai da gaske. Wannan kuma ke nuni da cewa wasu sun fara fargaba cewa matuƙar fa wato Gawuna Garo ko kuma kotu ta amince da wancan ƙorafi na jam'iyyar APC ko kuma suka kawo wata babbar hujja, ana iya mai da wannan zaɓe inconclusive, a inda wasu kuma ke ganin cewa ba lalle ne irin haka ya faru ba, domin kuwa a shekarar 2015 a 2019 za a iya cewa wancan lokaci ma da aka wato yi zaɓe a jihar Kano wanda jam'iyyar APC wato ta tabbatar da an yi inconclusive, kuma a garin yin inconclusive ɗin ne aka kayar da Abba Kabir Yusuf. Duk da a wancan lokaci mutane da dama sun tabbatar da cewa jam'iyyar APC NNPP, ma'ana a lokacin da Abba na PDP, wato su suka lashe zaɓen jihar Kano da gagarumin rinjaye. Sai dai a wancan lokaci an yi zargin cewa an nuna maguɗi da kuma ƙarfin mulki. Wannan dalilan suka sa mutane da dama, musamman ma 'yan jam'iyyar wato NNPP, ke ganin cewa wannan shari'a da ake yi ko kuma ƙara da APC ta kai wato ba shi da maraba da wasan yara. Kasancewar wancan lokaci an yi haka, amma PDP ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf a lokacin wato suka haƙura kuma suka bar wa Allah suka tari wata shekara. Ana ganin cewa ita ma APC abin da ya kamata ta yi kenan.